Iyayenmu. Daga ƙarshe muna daɗa kira kamar yadda muka yi ta yi a kafafen yaɗa labarai ga al'ummar jihar Kano a yau, a zauna lafiya, a mutunta juna, a yi haƙuri da juna. Duk abin da zai je ya dawo na sakayya ko sakamako na zaɓe da ake za a faɗa, ku sani ba mu kaɗai ba ne jihohin da ake faɗan sakamakon zaɓe. A Bauchi ana faɗa ko an faɗa, wane ma an faɗa, wane ma an faɗa. Me yasa duk ko ina za a zauna lafiya sai Kano za a tada hankali? A daina ƙone-ƙone, a daina kashe-kashe, a daina tsare hanya ana shiga hakkin matafiya. Yanzu wani ya ɗauko iyalinsa zai kai ta asibiti ba lafiya, haihuwa za ta yi, kun tsare hanya. Yanzu nan muna tafiya a hanya, yara duk sun cika hanya, wasu an ɗauko tayoyi za a ƙona saboda an faɗi sakamako na wanda shi baya so, da makamai a hannun yara. Masu shaguna suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau sai abin da Allah ya bar wa kansa ne satar da za a yi. Mun sha gaya muku, in kuka tada hankali ana buɗe ƙofa ne wa mutanen banza su fasa shagon mai shago, a tsare wani, a ƙwace wayarsa, a fasa motar wani, a kashe wani, bai san hawa ba bai san sauka ba, kawai a rataya masa adda a ce sai wani, in baka faɗa ba a sare ka. Yanzu duk titunan garin nan a cike suke, jami'an tsaron kansu mutanen sun fi su yawa. Duk wanda ya yi ƙone-ƙone garinsa ya ƙona, duk wanda ya kashe wani ba za ka iya biyan jinin wanda ka kashe ba, duk wanda ya tsoratar da wani har alkiyama sai kun yi hisabi da shi. Wataƙila wanda kake supporting bai ma san da kai ba, wataƙila har ya gama mulkin ba za ku haɗu da shi ba, kuma ba zai magance maka talaucin da yake damunka ba. Kowa ya ji murnarsa a zuciya abin da yake so, wanda ya ji ɓacin rai ya yi haƙuri. Ba mu isa mu canja abin da Allah ya ƙaddara ba. Allah ya riga ya yi, ɗan adam baya iya yin wani abu sai abin da Allah ya so. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Wanda suke tsammani za su samu, in ba su samu ba su yi haƙuri. Haka rayuwa take dama, yau in ka samu gobe ba za ka samu ba. Wanda kuma suke tsammanin su ne, idan Allah ya ce ba su ba ne ya karɓa, sai su yi haƙuri. Mu zauna lafiya, kar mu yi ƙone-ƙone, kar mu zubar da jini, kar mu kashe mutane, kar mu ƙona ma'aikatan gwamnati, kada a kai farmaki wa jami'an tsaro, kada a tsare ma'aikata a hana su komawa gida, kada a toshe hanyoyi da tituna, kada a yi ta bunke-bunken wuta. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Iyaye, ku ja 'ya'yanku su koma gidajensu. Yara matasa, ku koma gidajen ku yi zama, ku haƙura da abin da Allah ya ƙaddara. Allah shi ke ba da mulki, shi ke karɓe mulki. In ya karɓa shi ya karɓa, in ya bayar shi ya bayar. Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Qur'ani ya gama komai. Allah shine mamallakin mulki, shi yake ba da mulki ga wanda ya ga dama, shi ke karɓe mulki daga wanda ya ga dama. Shi Allah yake yi, ba ɗan adam yake yi ba. Shi yake ɗaukaka wanda ya ga dama, shi yake sauke wanda ya ga dama ƙasa. Alheri a hannun Allah yake, shi ne mai iko akan komai. Wannan shi ne imani, shi ne musulunci. Da haka mu yadda da duk abin da Allah ya kaddara. Wanda ya samu, alhamdulillah, haka Allah ya kaddara, sai a yi masa addu'a Allah ya bashi ikon sauke nauyi. Ina jin tsoron murnar da kake yi idan wanen ka ya samu, wataƙila kuma gobe ka zo kai kake zagin wanen. Kaɗan daga cikin harkar siyasa, kaɗan daga cikin harkar talakan Najeriya kenan. Wani ya yi mulki, an so shi, an ƙaunace shi, ba abin da baya kan shi ba, amma masu ƙaunarsa da girmama shi da kaza su suka zo suna zaginsa. Duk ya faru. Kai kuma wanda ba ka son wane, sai kuma Allah ya ƙaddara shi ne, sai kai haƙuri. Kana iya mai da juma'a ta zama Asabar ne? Kana iya mai da sama ta zama ƙasa ne? Ka shiga damuwarka, ka yi haƙuri, ka haɗiye. Dama an ce maka duniya abin da kake so ne za ka samu, kuma kowa ne yake neman abin da yake so yake samu. Ai dukkanmu gaba ɗaya muna neman abubuwa ba ma samu. To don me dan na nemi mulki ban samu ba? Sai na yi haƙuri. Kuma idan ina kai an karɓa, sai na yi haƙuri. Idan kuma ni nake nema na karɓa ba a bani ba, sai na yi haƙuri. Ku tsare Kano, ku.
Samar da zaman lafiya a Kano, akwai alheri a cikin Kano, akwai albarka a cikin Kano. In kuka tada hankali, kun cuci mutanen Najeriya ne gaba ɗaya. Kar ku yi sababin jefa mutane bala'i. Wani kullum sai ya fita garin Kano yake samun masarar da zai ci. In kuka tada hankali, rufe garin za a yi, ba wanda zai fita. Ina za su samu abin da za su ci da safe da rana da daddare? Ba da kyau tada hankali. An daina hayaniya yanzu a duniya, haƙuri ake yi, Allah ya ba wa kowa damarsa. Duka duka shekara 4 nan nawa ne yanzu? Ba gashi ba masu abin sun hau, muna ta ihu a canja mana, mu gwamnati a canja mana, a canja mana. Gashi an canja mana din, mun samu canjin kuma muna wayo Allah. Kwanan siga ₦4,000 da wani abu, kwanan dawa ₦1,300, buhun masara ₦40,000 da wani abu, buhun wake ₦80,000 da wani abu. Me mai daɗi a Najeriya? Ba wani abun da yake da daɗi. Ba gashi an canja mulkin ba? Kana tsammanin don wanda kake so ya hau zai kashe maka talauci, zai biya maka buƙata? Kasuwar buƙata ce kawai. Sai abin da Allah ya gaddara, sai abin da suka ga dama suka yi. Ni ban ga dalilin da talaka zai zo ya kashe kansa a titi, ko ya kashe wani, ko ya kona gidan wani, ko ya fasa motar wani, ko ya je kona ma'aikatan gwamnati, ko ya kashe jami'in tsaro ba, akan wannan siyasar da ba ta da tabbas. Mace ce mai ciki, dukkansu ba su da garanti. Wanda kake tsammanin zai ma, zai iya betrayin ɗinka, ya zo bai maka abin da kake so ba. Kar ku tada hankalinku, ya ku al'ummar Kano. Ku zauna lafiya, ya ku al'ummar Kano. Ya ku matasa, ku yi kishin kananku, ku yi kishin garinku. Kar ku ƙona garinku, kar ku ƙona titunanku, kar ku sari wani, kar ku zagi wani, kar ku yi kashe-kashe. Kar wani saboda murna ya je ya fada babur ya mutu. In ka mutu, ka yi mutuwar banza. Manzon Allah yana cewa ajaban li amril mu'min, abun mamaki ga al'amarin mu'mini, inna amrahu kullahu khair, duk al'amarin mu'mini alheri ne. Kaji, duk al'amarin mu'mini alheri ne. Annabi ya ce in asabatu sarra, in abun farin ciki ya samu mu'mini, shakara, sai yayi wa Allah godiya. Godiyar Allah ana yi ne da alhamdulillah. Da haka in ka samu mulki, ka ce alhamdulillahi, Allah ya riko da hannun wani, Allah ya bashi ikon sauke nauyin da yake kansa. Bala'in da ke kan shugaba, tashin hankalin da ke kan shugaba, nauyin da ke kan shugaba, billahi azim bai kamata kai masa murna ba ma dan ya ci. Dan wallahi ba kowa ne ke kaiwa labari ba. Wa in asabatu darra, idan cuta, in abun bacin rai, in abun bakin ciki, abin kwaruwa ya samu mumini, in ji manzo Allah sallallahu alaihi sabara, sai yayi haƙuri. Shine nake ce maka kai haƙuri. Fa kana khairan lahu. Ku yi haƙuri ya al'umma Kano, dukkan ku ku yi haƙuri. Annabi ya ce ku yi haƙuri, ku amsa kiran annabi, ku zauna lafiya, ku samu arziki, ku samu alheri. Ƙone-ƙone da tashin hankali ba zai ƙara muku komai ba, sai rage ku, sai cutar da ku. Garin kuka ƙone, kasuwancin kuka illata, kuna da maƙiya. Yanzu wani ya shirya yana baƙin cikin kasuwar Sabon Gari, yana baƙin cikin kasuwar Singa, yana baƙin cikin kasuwar Kantin Kwari. Ba mamaki a cikin hayaniyar nan wani ya je ya ɗauki wuta ya bunka wa kasuwar mu. Duk kasuwannin nan shagunan yan uwanmu ne musulmi, an cuce mu. Wani ya je ƙone gidan gwamnati ko ƙone wani guri, mu muka cuci kanmu. In banki kuka ƙone, kuɗaɗenmu ne a cikin bankuna. Babu riba a cikin tada hankali. Annabi ya ce in cuta ta samu mumini sai haƙuri, wannan shi ne fi alheri gare shi. Walaisa dhalika illa lil mu'min, ba mai samun wannan sai mumini. Wannan shine saƙon mu gare ku a wannan mumbari mai albarka. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kare mu da dukkan fitintunu, Allah ya kare mu da dukkan bala'i. Kuma duk wanda ya san me yake yi, ya rayu cikin nutsuwa, ya tafi cikin nutsuwa, ko musu karku. Wane ya ci, Allah ya sa masa albarka ya taimake shi. Wane ya faɗi, haka Allah ya kaddara, Allah ya kiyaye gaba. Haza wassalam. Mu tafi kasuwar mu, mu tafi ofis ɗin mu, mu je kamfanonin mu, mu yi aikin mu. Amma mu zo muna musu, muna kashe juna, ba su ma san ana yi ba. Kuna nan kuna yaƙi da junan ku, za ku gansu Abuja sun haɗu suna tafawa, kuna shirme. Allahumma izil islam wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.